ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na 74, majalisun mu na 74, wanda kuma idan ba manta ba muna karatu akan littafin da ke magana akan jana'iza, yadda ya kamata a shirya mamaci daga lokacin da ya rasu har zuwa lokacin da za a kai shi makabarta, da kuma hukunce-hukuncen da suka shafi haka. A mas'ala da ta shafi gyaran mamaci daga lokacin da ya rasu, binne shi, ɗauko shi, ya ya kamata in maɗauka gawa su kasance, wanda mun karanta satin da ya gabata da wancan mako, cewa masu rakiya a ina ya kamata su zanto, a gaba ko a baya, sannan kuma da wani nau'i na haƙan kabari, kabari ya ya kamata ya zama, yadda za a haƙa shi. Mun ce kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, yanayin kabari guda biyu ne. Akwai wanda ake mai uwa da ya, akwai kuma wanda ake haƙawa wajen ƙirji, daga baya a rarake gabas. Wannan shi ake cewa lahadu, wanda aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma akwai shiqqu, wanda shi ake mana din, wanda na faɗa za a haƙa kabarin, sannan kuma a tsakiya tsaga shi a daidai inda zai iya ɗaukar mutum in ya kwanta a makaifa, kwanciyar magirbi. To mun karanta wannan da sauransu. Sannan mun karanta hukunce-hukunce da suka shafi yanayi na mamaci. Wannan duk yana gwada mana yanayin tsarin musulunci. Idan za a yi aure, kafin mutum ya aure za a ba shi shawarar ga macen da ya kamata ya nema, ita ma ga yanayin namijin da ya kamata ta aura. Daga nan mafarin rayuwar ɗan adam kenan, domin sai an yi wannan auren sannan saduwa za ta gudana tsakanin ɓangarori guda biyu. To daga nan kuma sai ya zanto an samu cikin mutum. To tun daga nan ma musulunci yana ta bayani, yana ta bayani na abubuwan da ya kamata a yi, daga nan har haihuwa. To tarbiyya, ɗauko rayuwarka gaba ɗaya ka cokan yadda musulunci zai ba da kulawa wannan. To daga bisani kuma sai a ce kai ma ka girma, ka yi aure, ka yi zuri'a, sai kuma yanayin rayuwa ya zo, rayuwar sai ta zanto babu daɗi. A da daɗi kake ji, kana so ka yi aure, Allah Allah kake yi maka aure. To za a yi maka aure, amma kuma akwai ran da za ka zo ka ce me yasa ma kai auren? Amma wanda bai aure ba ba zai gane ba, gani yake a'a ya za a iya faɗa haka. I akwai ran da za ta zo ka ce me yasa kai aure, me da me, sai ka ruɗe ma gaba ɗaya. To daga nan kuma sai nauyin rayuwa, yanzu kuma ka koma kana rayuwa bawa. Da kana da ƴancin ka lokacin da kake saurayi, kana da ƴanci. To lokacin da kuma ka zo kai aure, shekara ɗaya, shekara biyu, kana da ƴanci amma bawa bawa. So da ka tara ƴaƴa biyar, ka gama zama bawa, ka tashi daga aiki a rayuwarka, kai kam ba ka da ta cewa a rayuwarka. In matarka ta tashi da safe, farkon abin da za ta fara yi in ka ci sa'a shine za ta yi sallah asuba. Daga nan duk abin da za ta yi daga wannan lokaci har zuwa ƙarfe 10 na safe ba aikinka ba ne, aikin yayanka ne. Yanzu ka zama bawa kuma ba damuwarka bace, damuwarta shine ta kintsa yara ta shiga kai su makaranta, ko a kira mai ɗaukar su ya kai su makaranta. Yanzu kai bawa ne kai. Daga nan kuma fa shikenan sai ta zo ta waiwayo ka. Lokacin da kake buƙatar ta haɗa ma kayan karyawa, za ka tafi ofis, za ta ce ta gaji, za ta koma bacci ne, saboda za ta ce ta tashi tun ƙarfe 6 tana sallama yara. Dole dai kai za ka je ka wani abun ranka ba daɗi haka kuma ka haƙura ka fita. To in ka ƙi fita kuma za a samu abin da za a ci. To dole za ka je ka nemo albashinka gaba ɗaya yana tafiya kan yara ne da matarsu da abin nan da uwarsu, matarka kenan.
Ka zama cikakken abu bawa cikakke, amma kuma baka gane hakan ba. To ana nan ana nan, duk abin da in ka samu miliyan 1, sai ka ci sa'a gaske zaka iya cin ₦100,000 kai kaɗai. Wallahi ba kowanne mai gida ne zai samu miliyan 1 ya iya cin 100,000 ba. A ce 100,000 nan ya yi sutura, ya ci nama, ya komi shi kaɗai ne banda iyalinsa, zai wahala. 900 nan sai sun lamushe ta, sun dawo suna bin ka bashin 100,000 can. To shi ne fa auren. To daga nan kuma a gangaro, yara su taso suna secondary school, a canza musu makaranta, uniform, kuɗin tam na islamiyya da na boko, duk dai yana kanka har yanzu. Daga jewa haka kawai kana zaune lafiya ka jinyo kanka, sai ka je ka sadu da mace. Saduwar nan minti gaba ɗaya, saduwar ba ta fi minti 35 nisansa kenan. Masana suka ce minti 3 zuwa minti 8 shine daɗinta. To a minti 40 ɗin nan ma daɗin saduwa gaba ɗaya ba ya wuce minti 10, ba a taɓa jin daɗi ya wuce minti 10 ba, in dai zallar saduwar ce. To wannan minti 10 ta jinyo wannan masifa. Kana zaune da lafiya ka kalau, amma yanzu gaba ɗaya sai ka kace to daga nan yaran su taso su ma, to shikenan. Kuma inda mutumin banza ne kai baka, sai ka fara shiryuwa saboda ƴaƴanka, sai ka kai ba yanzu kuma kana jin ka zama babba, tsufa yanzu shikenan fa ita ce rayuwar da ake ta kokowa a ciki. To saboda haka idan mutum ya bar duniya, to musulunci ya tsara ma yadda ka zo, ya tsara ma yadda kake ciki, kuma ya tsara maka yadda ka bar duniya gaba ɗaya. To amma wancan misalin da muka yi yana gwada maka in ka ɗauki aure ibada ne, to sai ka samu lafiya. Cewa to yanzu na zama bawa, amma duk abin da nake yi ina yi ne don samun lada. Amma in kai aure don sha'awa, to za a samu matsala. Kawai in na samu daɗi lada, in ma baƙin ciki na samu aure lada. To ka saka wannan abin a rayuwarka, shikenan sai ka samu sauƙi. To don haka za mu ci gaba da karanta abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce na a mamaci. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في النهي عن البناء على القبور. Babin da ya zo na an hana a yi gini akan kabari, wa tajasisiha, da kuma sumunce shi, ai mai siminti, ai mai kwalliya, wal kitabati alaiha, da kuma yin rubutu a jikin kabari. Albina alal qubur yana ɗaukar abubuwa guda biyu. Abu na farko, ana nufin a yi gini wanda za a sa tubali ko bulo a gini kabarin ya ƙara tudu. Wannan shine wanda za a sa mai siminti, a kwaɓa siminti, a sa bulo a kewaye kabarin. Da haka ake. To yanzu kuma bayan an sa bulo, kaga in aka sa bulo in inci 6 ne aka sa a nan ɓangaren, nan ma aka sa nan ɓangaren, aka sa nan ɓangaren, zai tare gurin da inda ake buƙatar kabarin wani. Kai fito daga bana bayan nan, fito daga fito cikin mutane, duk filin ne yaushe ce ka aka koma baya. Ni na nuna mai inda zai zauna ba kai ba. Dawo nan gurin ka zo ka zauna. Duk faɗin gurin da zai ka je ka ɓoye, yauwa ka zauna kowa ya ganka. Kaga wai kuma sai kallon shi ake, sai ka ci ba san shi. To inci 6n nan sai ya zanto ya tare gurin wani, nan ma an sa inci. To kaga misali ka auna inda musamman a kai ba ma kudu ba, arewan ba, makabartar yanzu ta cika. Filaye kuma su masu yanka filaye ba ruwan su, ba magana za a mutu wannan ku kuke ta faɗa. Su a aikin su kawai a yanka sai ƙyar da maƙyaƙyata ake iya bawa makabarta dan abin da aka bambata. In ba haka ba ku je ku saya. To yanzu an zo an sa bulo din a babun wannan ma ya tare nan, nan ma ya tare, ya tare gurare da yawa. Idan ku inci 9 ne, kaga zai ci guri da yawa a nan da nan. To bayan nan kuma sai a zo a sa tiles, a yi sa tiles, a gyara shi, a gyara shi. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba, kuskure ne, kuskure ne babba, kuskure ne babba. Bina'i na biyu shine wanda za a sa ƙarafuna. Bayan an yi wannan na simintin da tiles da interlock, sai kuma a zo a sa ƙarafuna a kewaye. Wannan dukkaninsu malamai sun hana, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama shi ya hana, shari'a ta hana, dan haka wannan malamai ba su sauƙi a kai ba. Wannan hoton kabari kore da ake nuna mai labule ba kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Da dama haka muka ɗauka har ana kabarin wani sheshi ne, amma sai aka ɗauka kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ga da dama wani ya sai kalandan ma ya kai gidansa. Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sa ƙasa ce har yanzu, yadda dai ka san ƙasa ƙasa ce, babu siminti babu komai, ƙasa ce kawai. Wannan gwalagwalan da aka sa aka koyi guda za a ɗauke kawai, za ga yadda yake kabari haka yake a kabari, kabari dai irin namu. To akwai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja? Babu. Kewaye gurin ne da wannan kwalliyar aka kuma sa wannan gwal da wannan azurfa da wannan abubuwan aka yi, inda za a ɗauke cif kabari ne irin dai kabari da ka sani. Da haka wannan da kuke saya kuna cewa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne, ba haka kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba, wannan kabarin wani ne. To mu kuma kasan nan muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka yi idafarsa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da kima. To sai ka ɗauka haka ne. Da haka wanda ya saya da wannan niyya ba za ka ce yayi laifi ba, amma dai daga yau na gaya maka ba kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma kai ma ka waye mana, ai za ka ga duk ziyarar da ake kaiwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga ana haskowa da dama, ila abokinka ya je, wani ya je, gashi nan ya ɗauka ya ce muna shabbakin manzon Allah, muna guri kaza, muna kaza. Kuma za ga babu ka taɓa ganin wanda ya je ya hoto da wannan irin wannan kabarin da ka saya a kalanda ba. To da haka a kiyaye. To wannan ginin da karafunan laifi ne. Wal kitabati alaiha, da kuma rubutu. To shine abin da muka faɗa wancan sati, muka ce yanzu dalilin barayin karafuna masu me su sana'arsu yau ƴan bola jari ko ƴan jari bola. To dalilin ƴan jari bola ma, su ƴan jari bola kam kaburbunan ma kaburbunan suke ba ruwansu da cewa wane ya mutu ni ma zan zo. A'a, karafunan da kuka so kuka rubuta wane wannan shine kabarin, za a rubuta wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ko inna lillahi na aina aka ce a faɗe ta ne? Ai ce aka in musifa, alladhina idza asabatuhum musibatu, za su faɗe ta. To yanzu shi mamacin da aka rubuta kan kabarinsa shi zai faɗa kowa. Akwai kuskure da dama da muke, mu zo mu gyara waɗannan. Yau kuma ta rigima addini, ai ta musu, ai ta raddi, ai ta raddi. To ga inda ya kamata a raddi, kuma farko ma mu dawo hayyacin mu fahimci addinin mu tukunna mana. To wannan rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuskure ne a cikin Allah. Sannan a ce kabarin Alhaji wani wani ya rasu rana kaza ga watan kaza, Allah ya ji kansa, wannan duka haramun ne. Bawan Allah, in kai masoyin manzon Allah ne, ba za ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba za ka yi ba. In kai mai bin sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ba za ka yi ba. In dai bawan nan da ya rasu rahama Allah yake neman mai, to kuma rahama Allah nan har cewa ake Allah ya sa manzon Allah ya cece shi, to kuma ya saba manzon Allah. To ya kenan kuma yanzu shi kenan kawai sai a bari a ci gaba dai kawai. Dan haka wannan laifi ne, dan Allah a daina. Amma a sa a marmara ko dutse da zai gwada alamar kabarin wani, wannan babu laifi, babu laifi, kamar yadda mun karanta hadisin ma babu ma da muka gaba kenan satin da ya gabata. قال حدثنا الزهر بن مروان ومحمد بن زياد قال حدثنا عبد الوارث عن أيوب عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن تجسيس القبور. من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم يا هنا أسمنتي كبري، يا هنا أيو كبري سمنتي أسا tiles ko interlock. قال حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا حفص بن غياث عن ابن جريج عن سليمان بن موسى عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكتب على القبر شيء. Ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana an yuktaba, a yi rubutu, alal qabri, akan kowane kabari, shay'un nakira, ko menene, ko me, ko aya alqur'ani ce, ko hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko larabci ne, ko sunan mamaci ne, ko ta'ziya ne, ko ma dai me, an hana.
Innama kana qaulul mu'minina, to su kawai an yaqulu sami'na wa ata'ana, kana ta kare. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد الله الرقاشي قال حدثنا وهيب قال حدثنا عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن القاسم بن مخيمرة عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يبنى على القبر. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai gini akan kabari. An hana ai gini akan kabari, laifi. To da sumunce shi da ginewa duka laifi ne, sai a kiyaye a bari. Babu ma ja'a fil haswi turabi fil qabri. Idan aka kai mamaci makabarta, kai limamin gari ko kai limamin juma'a ko kai gwamna ko kai sarki ko dagaci ko yallaɓai ko honorable ko mawaye, baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba. To idan an yi mutuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya tsayawa yake yi gawa sallah ba fa, yakan je har makabartar. Dan haka kai ma gwamna, kai ma sarki, kai ma limamin ina, duka sai a je makabartar. Idan taron mutane yayi yawa, ka yi iya yadda za ka yi in an samu damar haka. Ka je kabarin, kai bismillah, ka tura ƙasa sau ɗaya, ka ƙara tura ƙasa sau biyu, ka ƙara tura ƙasa sau uku, sai ka bawa wani. An gane Hausar? In an samu dama. Amma idan ba a samu dama ba, to ba sai an yi wannan ba. Ba sai an yi wannan ba. Sai a barwa masu haƙan kabarin aikin su zo su zuba ƙasar. Amma dai wajen shigar da gawa kabari, ahalinta ne, kamar yadda muka faɗa. In mace ce, mijinta ne zai shigar da ita, ko mahaifiyarsa, ɗanta ko mijinta ko ƙananta, muharramanta ne wanda su ne shike. In mutum kuma ya yi wasiya ya ce da wane da wane, shikenan, su za su saka shi. Ko su masu haƙan kabarin ba za su saka ba. In ka ga masu haƙan kabari su saka wani, to ko dai an musu izini, ko kuma irin wanda ba shi da dangi a garin ya rasu ko wani abu, aka tabbatar da gaskiyar al'amari, sai su binne. Amma ahalin mutum su za su sa shi a kabari. To daga nan tura ƙasar ba dole sai su ba za su yi, sai kuma wani ya zo a ba wa kowa don ya samu lada, ya tura, ya ƙara tura, ya ƙara tura. Akwai magana su a Shaukani da shi da As-San'ani da sauransu da suke cewa za ka tura. Wasu malamai suna kaito maganar ga Ajaluni ma ya kawo a cikin Kashful Kafa cewa a tura ce min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ko qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. To duka dai zaka tura su uku ne, sai ka ba wani dama ya tura. To idan kuma yanayin yayi ba za a samu dama ba, to sai ka haƙura, sai wasu su zo su yi aiki saboda yanayi. To shine za mu gani a nan. قال حدثنا على عباس بن الوليد الدمشقي قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا سلمة بن كلثوم قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على جنازة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata gawa sallah. Thumma ata qabra al-mayyit, sai ya je wajen kabarin mamacin. Fahasa alaihi min qibali ra'sihi thalathan, sai ya zo sai kansa, manzo Allah sai ya zo sai kan mamacin, sai ya tura ƙasa sau ya tura, ya ƙara tura. Babu ma ja'a fi nahyi anil mashi alal quburi wal julusi alaiha. To babun da ya zo na an hana mutum yayi tafiya tsakanin kabari da kabari babu takalmi, da takalma. An hana mutum yayi tafiya tsakanin kabari da kabari. An gane me nace? Ma ja fi nahyi anil mashi alal quburi. To in aka tashi fasara sai a ce me? An hana mutum yayi tafiya Tsakanin kabari da kabari. Ko? Ya aka shiru? Eh? In za a fassara zahirinsa ya za a ce? A'a. A'a. Kaji wani. A'a. Eh? To kaji alal qubur fa aka ce. Shine ai nace to in asali shine ai da tayi ne kuskurima ko kai shiru nace to in asalin ne fa. To yawwa kaga sai a ce dama in aka ce an hana tafiya akan kabari sai ka ce to dama wai zai taka kabari ya tafiya akan sa. To idan aka zo kuma karanta hadisi sai ka ji an ce takalmi aka ce wani ya cire. To sai ka ce kenan takalmin za a cire? To ashe fassara sai ka ce babin da ya zo na an hana tafiya tsakanin kabari da kabari, inda zahirin ne sai a ce akan kabari. To akwai wata fassara da ita kuma me yasa ba faɗi ta ba? Babin da ya zo na tafiya babu takalmi a cikin makabarta. To me yasa ban faɗi haka ba? Saboda ta iya yiwa faɗin filin makabarta ne, amma inda kaburburan suke ɓangaren daban, can kuma akwai ciya da shauransu, sai a ce ka ta takalmi. An gane Hausa? Idan makabarta ta an kamar makabartar Baki'a an share babu kaya babu datti babu wani abu, to a cire takalma shi yafi. A shiga babu takalma gaba ɗayanta shi yafi. Amma idan makabarta akwai kaya ko akwai wani abu da zai jima ciwo ko rauni, to a sa takalmi babu laifi. Amma tsakanin kabari da kabari wannan zai wahala ga ai akwai abin cutarwa, to sai ka cire takalmanka. Ka gane? Tsakanin kaburburan kakka tattaka da takalma. In ya so in ka bar ɓangaren kaburbura sai ka sa takalmi. Yanzu an gane ko? Wal julusu alaiha, da kuma zama akai. An hana mutum ya zauna akan kabari. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يكي tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi ce la an yajlisa ahadukum ala jamratin, ɗayan ku ya zauna akan gaushi garwashi na wuta, tuhriquhu, garwashin ya ƙone mai jiki, khairul lahu min an yajlisa ala qabrin, shi yafi mai alkhairi sama da ya zauna akan kabari. قال حدثنا محمد بن إسماعيل ابن سمرة قال حدثنا المحاربي عن الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير مرثد بن عبد الله اليزني عن عقبة بن عامر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يكي tsira da wancan Allah su kara tabbata gare shi ya ce la an yamshiya ala jamratin, in yi tafiya akan gaushi na wuta, aw saifin, ko a sa mun takobi mai kaifi in taka ta ta yayyanke min kafa, aw aksifa na'ali birijli, ko a sa basilla a ɗinke tafin kafata da takalmina da zare. Kaga dai azaba kenan. Ko dai in taka gaushin wuta, ko in taka kaifin takobi, ko a sa basilla a janyo fata ta a sa zare a ɗaure zaren da fata da takalmi. Ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa gare ni, min an amshiya ala qabri muslimin, akan yi tafiya akan kabarin musulmi. Wa ma ubali, ni bai dame ni ba. A wasdal quburi qadaitu hajati, a tsakiyar kabari, tsakanin kabari da kabari na tsugunna ne bayan gida, aw wasa da suki, ko tsakanin ko tsakiyar kasuwa. An gane? Ya aka shiru? An gane? Ba gane ba. In je tsakiyar kabari, kan kabari, ko tsakanin kabari da kabari in bayan gida, ko in je tsakiyar kasuwa in bayan gida, me hukuncin su ɗaya wajen mai kyama?
Yadda dai zaka kyamaci ka je ka yaye tsiraicinka tsakiyar kasuwa ka bayan gida, abun yayi muni. To haka haramun ne, laifi ne, abun yayi muni a ce a je makabarta mutum ya tsuguna ya turo su. Munin su ɗaya ne ta fuskar laifi da muni. Ka je kai bayan gida a tsakiyar kasuwa in yana da muni, to haka kuma ka je kai bayan gida a kan kabari ko tsakiyar kabari laifi ne babba. Kenan duka waɗannan hadisan me suke gwada mana? A zagaye makabarta, a sa fitilu saboda tsaro, a share makabarta, a fita da ta, a tsara ta ta gyaru. Duk makabartanmu a cikin datti take. In mutum ya mutu sai an sassaƙe, an sassabe, an share inda za a kama kabari. Daga nan ba za a ƙara wasu kuma gobe. Yanzu damuna ta fara sawo kai, nan da wata 2 duka kwarran ganye ya rufe. Wannan ma mai sauƙi kenan. Kawo wata 3 nan gaba, gaba ɗaya gurin aka ce ka shiga ba tsoro ma za ka ji, saboda yanayin abubuwan cutarwa na ƙwaruka da sauransu. Sai kaka ta zo a gaya mutane ranar Asabar da Lahadi, saboda su sun zo duniya don zama ne, za su iya taimakawa Allah dai da ranar Asabar ko ranar Lahadi ita kaɗai. In sun awa ɗaya sun ba Allah, ita ma sai an yi mita, sai su ma sai an jira su sannan su zo. Dole sai an yaudare su, wani mai kuɗi ya zo an ba da ƴan dubu dubu, to shine fa za a zo a taimaka, tunda su zaman duniya suka zo ba za su mutu ba, sannan a zo a taimaka a gyara makabarta. Waɗannan su ne mu ɗin nan da muke son shugabanni su zanto irin su Sayyidina Abubakar, su muke so a kawo mana. To su muke so, amma mu kuma ga yadda muke. Masallatan mu a'a, buƙata ta da masallaci in akwai fanka in zo in bacci, in ba shi shikenan, in na taimaka liman in bi shi sallah, tun taimako ne shikenan, daga nan shikenan kuma. Ya masallaci ci gaba wannan ta shafa, amma harkar kasuwancinsa ka sa ido ka ga yadda yake kula da shi. Waɗannan in kana neman su ai mu ne mu. To kuma mu ne muke so a kawo mana sai na Umar saboda tsaba tsoron Allah mu da gaskiyar mu. Babu ma ja'a fi qala'in na'alaini fil maqabiri. To nan kuma kaga makabarta gaba ɗaya kai magana. Babin da ya zo na ana so a cire takalma a cikin makabarta. Wannan na faɗa. In ya zamto a makabarta akwai abin da zai iya sa ciwo ko kaya ko kwalba ko abin rauni, to sai a cire takalmi ɗin. Amma in makabarta babu wani abu da zai cutar, sai a sa takalmi ɗin. Amma in babu abin da zai cutar, to gaskiya a cire takalmi shi yafi. Shine sai mu haɗa maganar. To idan ka shiga makabarta da takalmi saboda jin wani abu zai jin ma ciwo, to amma lokacin da zaka yi haƙan kabari ko saka gawa kabari, dama kuma wannan muna ɗabbakawa, ai alhamdulillah za ga an cire takalma ai. Mutum takalmin sai dai kuma nan ma barayi suna zuwa, su kuma aikin su da ka cire takalmin sace, su kuma tunanin su kenan, su kuma sifar da suka tsinci kansu kenan a rayuwa. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا أسود بن شيبان عن خالد بن سمير عن بشير بن نهيك عن بشير ابن كصاصية قال يتي بينما أنا أمشي وترانا منا cikin tafiya ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tare da ma'aiki tsira da manci Allah subhanahu tabbata gare shi, muna cikin tafiya. Fa qala, sai ya ce da ni, yabnal kasasiya, ya kai dan kasasiya. Kasasiya ko suka ce sunan kabilarsa ne, amma dai sunan mahaifiyarsa ne. Da sunansa Huzn a lokacin jahiliya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza mai suna, ya sa mai suna Bashir. To sai ya ce kai Ibnu Kasasiya, matan taqimu ala Allah azza wa jalla. Subhanallah. Manzon Allah ya maka wannan tambaya, ya ce Ibnu, to jaraba za a yi ba. Ibnu Kasasiya, me ko kake ki game da Allah? Me kace me na Allah bai ma ba? Me kake kyama game da Allah? Menene a shari'ar musulunci kake ganin ba daidai ba? Me Allah ya ma ba daidai ba? Me kake gani kana ki ko kana kyama game da Allah? Na farko dai kafin ka ban amsa barin tuna ma. Asbahata tumashi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inda za a fassara asalin larabci me za a ce? Kawaye gari kuna tafiya sa'a da sa'a, saiti da saiti tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan sai a ce me? Kawaye gari kana tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bahaushe ya ce tare da wani, ana nufin Babba shine a gaba, mabiyan babba suna baki. Kawaye gari babban ni'ima, kana tafiya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daraja babba. To me kake ki game da musulunci ko game da Allah? Fa qultu ya rasulullah, sai ni ce ya ma'aikin Allah, ma anqimu Allah shay a ai bana kin komai game da Allah, komai na Allah yayi mu. Kullu khairin qad atanihi Allah, duk wani alkhairi Allah ya bani shi, babu wani abu da Allah ya rage ni. Famarra ala maqa, to kaga shikenan ko? Allah ya bani dukiya, Allah ya bani lafiya, farko ma dai girman imani, Allah ya bani imani babba, me zan wa Allah in ba godiya ba? Dukiyar nan za ta kare, lafiya ran akwai ran da ba ta ko me, in dai a nan duniya ne, billahi la ilaha illa huwa, kai ruɗe ka in dai imanin ka na nan. Shi wannan imanin matsala ne, in ka rasa shi ka shiga masifa ta har abadan abidina. Amma waɗancan, to su nawa kai gari babu dukiyar, ba ga shi ka rayu ba? To shikenan. Yace ba na kin komai game da Allah, na yi waye gari ga musulunci, ga ni'ima Allah ya mu, ai ba na kin komai. Muna cikin tafiya, famarra ala maqabiril muslimina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen makabartar musulmai. Faqala adraka haula'i khairan kathiran, sai ce kaga yanzu waɗannan na kabarin nan sun riski alkhairi mai yawa. To a nan ashe ana gwada maka cewa in mutum ya mutu akan imani, insha Allah ana mai kyakkyawan fata, kyakkyawan zaton rahama Allah. Na ɗaya ke. Na biyu, ashe kenan akwai azaba ko rahama a kabari. In ba haka ba, in ba azaba ko rahama, me yasa za a ce sun haɗu da alkhairi? Ai na suka da alkhairi, ai a kabari suka zama alkhairi ko? Da sai a ce waɗannan in suka je rana ta sha alƙiyama za su haɗu da alkhairi da yawa, amma adraka sun riga sun riska. Ashe kenan akwai rahama a kabari. Ana ganewa? Thumma marra ala maqabiril mushrikina, muna nan muna nan muna tafiya, sai muka wuce ta wajen makabartar mushrikai. Faqala sabaqa haula'i khairan kathiran, sai manzon Allah sai ya ce alkhairi mai yawa, alkhairi mai yawa ya riga, ya za a ce ya tsere waɗancan. Waɗannan nan makabartar nan da kake gani sun rasa alheri da yawa, alheri da yawa ya bar su, ba su ba alkhairi. To kenan akwai azabar kabari. Qala faltafata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin magana, mana cikin magana sai ya waiga. Fara'a rajulan yamshi bainal maqabir fi alaihi, sai ga wani mutum yana tafiya a cikin makabarta da takalmi a kafarsa. Faqala ya sahiba sittiyataini, ya kai mai takalmin fata na saniya wanda aka jeme, alqihima, cire su daga kafarka. Ba a tafiya makabarta da takalmi in ya zanto makabartar lafiya lau take, babu wani abu da zai maka rauni ko cutarwa. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال كان عبد الله بن عثمان يقول حديث جيد ورجل ثقة. باب ما جاء في زيارة القبور. Babin da ya zo na ana so a riƙa kai ziyara, to kenan dai kawai za a ce babin da ya zo na ziyara makabarta me ke hukunci, ya halatta ko bai halatta ba? To za mu ji insha Allah. Kawai shi dai abin da ya kulla babin da ya zo na ziyara makabarta ya halatta bai halatta ba, to za mu karanta insha Allah. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن عبيد عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يكثير da mace Allah su kara tabbata gare shi ce zurul qubura, ku yi ziyara, ku kai ziyara makabarta, fa innaha tuzakkirukumul akhirah. Makabarta in kana kai ziyara za ta tuna maka lahira, domin wanda ka kai wa ziyara da ya rayu irin yadda ka rayu, kila ma ya fi ka kuɗi, an yi lokacin da ya ma fi ka lafiya, kila ya fi ka dangi, kila ya fi ka makami, kila ya riƙe abin da kai har ka gama rayuwarka ba za ka riƙe ba, yana nan gurin.
Ko waɗanda ka kai wa ziyara a makabarta suna cikin wani alkhairi da ba su tunanin alkhairi zai gushe ba, sai mutuwa ta zo musu. Wannan abin da aka zo aka waye gari aka rasa, to shi kenan kai ma za ka zo ka rasa shi. Kuma sannan sai ka ce yanzu gurin nan babu fitila, babu iska, babu komai, an rasa, an binne su ba ci ba sha. Ranan nan furar da za a sha ban da su, tuwon da za a ci ban da su, naman da za a ci ban da su, duka nau'in kaza. To sai ka sa wa zuciyarka laushi, banda rigima, banda gaba, banda hasada, banda ƙyashi, banda fitina, banda mugunta, banda cin amana, banda tozarci, banda duka. Baka buƙatar ka zo ƙala haddathana a gaya maka. Daga yau kai ma kai wa kanka wa'azi. Me yasa? So da yanzu ka zo ka bi, ka je inda wannan yana nan bai ƙara magana ba. Hal tuhissu minhu min ahadin aw tasma'u lahu rikiza? Motsi ko wani alama na wani ka ƙara ji a ciki? Baka ji ba. To daga nan to amma wa yake kai ziyara makabarta? Kowa yana da abin da yake yafi mai shi. In gari ya waye, kowa yana ganin shi mai wayo ne, mai dabara ne, ya zai yi je ina da meeting office, meeting ɗin akwai ran da kana nan ba za a yi shi ba, ko kuma a'a, akwai ran da kana nan za a yi meeting ba ka, a sha lemu a tafa a tafi ba ka. Kowa yana da abin da yake ganin yafi mai ne. Mutum ya zo yanzu ya ce zai kai ziyara makabarta, ba zai kai ba. Mutuwan ma da aka yi ta unguwar ya je taimakawa, yana ganin yana da abin yi ne, ya dan taimaka muku ne fa ya ɗan muku kara ya zo, kuma haka ba shi yana da abin da ya fi wannan. Da haka muka koma yanzu. Mutum ya je makabarta ya zauna, wani ka je makabarta daga kai sai magirbi ka gyaggyara makabarta, a wannan sai masu aikin kabari wanda suka rasa aikin yi, kai kana da abin yi. Dan haka ba za ka yi ba ke. To a kai ziyara makabarta ba sai an mutuwa ba. An gane? قال حدثنا إبراهيم بن سعيد الجوهري قال حدثنا روح قال حدثنا بسطام بن مسلم قال سمعت أبا التياح قال سمعت ابن أبي مليكة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركس في زيارة القبور. من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم yayi sauƙi game da kai ziyara makabarta, za a iya kaiwa, a da an hana kenan. قال حدثنا يونس بن عبد الأعلى بن ميسرة أبي موسى الصدفي قال حدثنا ابن وهب قال أنبأنا ابن جريج عن أيوب بن هانئ عن مسروق يعني بن أجدع عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. A da na hana ku kai ziyara makabarta, amma ku ziyara ɗin, fa innaha tuzahhidu fi dunya wa tudhakkiru al-akhirah. In kuna kai ziyara makabarta, yana sa gudun duniya kuma yana tuna muku lahira. Ko da dai hadisin da'ifi ne, amma kuma ma'ana hadisin ai mai kyau ce. Haka abin yake ko? Ma'ana hadisin mai kyau ce, haka ma'ana take, haka magana take. Babu ma ja'a fi nahi an ziyarati nisa'il qubura. Babun da ya zo na an hana mata su kai ziyara makabarta. To za mu ji me ke hukunci, abin ya tabbata ko hukunci yana nan a tabbaci ko yake. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وأبو بشر قال حدثنا قبيصة وهو السند قال حدثنا أبو كريب. نعم. An tsallake babi da? To ai mun karanta hadisin wata rana, mun taba karanta. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبيد بن سعيد وحول السند قال حدثنا محمد بن خلف العسقلاني قال حدثنا الفريابي وقبيصة كلهم عن سفيان عن عبد الله بن عثمان بن قثيم عن عبد الرحمن بن بهمان عن عبد الرحمن بن حسان بن ثابت عن أبيه قال أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم زوارة القبور. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ada ya la'anci masu yawan kai ziyara makabarta mata. Shi wancan babin da kuke magana, ai mun taba karanta hadisi, shikenan an taba karanta shi a cikin Sahih Muslim.
Ba a haddace ba? Ba kwana? To yanzu shikenan, sai ku je ku koma can za ku same shi insha Allah. Qala haddathana Zahar bin Marwan, qala haddathana Abdul Warith, qala haddathana Muhammad bin Juhada an Abi Salih an Ibn Abbas qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zuwaratul quburi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya la'anci mata masu yawan kai ziyara makabarta. قال حدثنا محمد بن كلف العسقلاني أبو نصر قال حدثنا محمد بن أبي طالب بن طالب قال حدثنا أبو عوانة عن عمر بن أبي سلمة عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم زوارة القبور. To me yasa aka ce mata? Saboda da mata in suna kai ziyara makabarta akwai jaza'i, raki, na shiga uku na lalace, wayyo Allah, kaza kaza. Yo, wata ma sai ta suma, sai ta abubuwa na jahiliya. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To amma daga baya an ba da dama maza da mata za su iya kai ziyara makabarta, kamar babu can da muka karanta. An gane da kyau? Yawwa. Abu na farko, wasu malamai suna ganin wannan hanin ya shafi maza da mata a da. To daga baya sai ya zanto sauƙi aka yi ga maza banda mata. Amma gaskiyar magana, maganar da malamai suka fi tafiya a kai shine da maza da mata duka yanzu ya halatta su kai ziyara makabarta. An gane da kyau? Ga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan baiwa Allah kan kabari, kaga da haka ne sai ta to ba ma na hana ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi haƙuri ya bata. An gane da kyau? To waɗannan duka ba laifi, babu laifi. Za a iya kai ziyara maza da mata. Amma in nace maza da mata, ina nufin maza su kai ziyara, mata su kai ziyara. Babu laifi ku haɗu da mata a makabarta, domin ba sharaɗi ba ne lokacin za a kai ziyara a ce maza ne kawai a ciki ba mata. Kila kana can nan mun je da'awa, mun fita da'awa station, a station muka fita, muka je makabartar Tarauni. Muna bayani ga kabarin gwamna Rimi a nan yake, kun ga kabarinsa. Muna bayani, muna nuna wa mata ya ake haƙan kabari, ya ake kaza, ya ake kaza. Sai ga wata mata nan mun haɗu da ita dama a Nasarawa a gidan yara. A'a, sai kuma gashi mun ƙara haɗuwa da ita a nan makabartar. Da damuna ta zo da mota lafiyayya tana ciki, amma da wannan miji. Wannan namijin ya fito, ashe mijinta ne, kabarin mijinta ta kawo ziyara. Ana ciccire ciyawa gurin. Kaga jaruman mace, ana ciccire kabarin ciyawa kabarin, tana sharewa, tana gyaggyara, ta sa wannan yayi ta biya shi, ko dan uwanta ne ko biyar shi za ta yi dai. Duk muna nuna mata ga yadda ake haka kabari, sun shiɗe, wata ta faɗi, wata ta yi kaza, saboda ban san ya ake. To sai ga wata nan tana wannan a gyara kabarin mijinta. In ka mutu kana da kuɗi, mu da ma mun mutu ba mu da komai, Allah ya fi mana ya gafarta mana. To kaga ba ma wanda zai kai mana ziyara kenan, sai rahama Allah subhanahu wataala. To ku kuma masu kuɗi, maƙiyan ku na farko waɗanda suka gaje ku, waɗanda suka gaje ku ba za su kai muku ziyara ba. Da ƙyar da maƙyaƙyata, ko wata mata abin da ya faru a satin nan na ji daɗi, tunda a cikin abin da ta samu na gadanta, filin makabartan nan miliyan kaza kaza, ta ce to ta sai fili ɗaya ta bawa mijinta wakafi, a kuɗin da ya samu ne ta samu gada. Don haka ita ma wallahi ba za ta cinye kuɗi ita kaɗai ba, ta sai ƙaton fili na makabarta, ta ce gashi nan ta bawa mijinta wakafi. Dan Allah ba ta yi ba? To ba za su yi wannan ba, ba za su yi ba. To kaga ta yi mijinta wakafi, ta ce kuɗin shi ya samu, ai na samu, dan haka ba zan ci ba. To fa mata aka ce ta sai filin miliyan 1 da miliyan 2 da wani abu, ko miliyan 3 ne ma, ina ga miliyan 3 ne ko miliyan wani abu. To kuma fa ba duka kuɗin ba, kaga tsammanin ka kuɗin suna da yawa. Sannan kila akwai maza, su nawa kuma suka samu? Kaga wataƙila ba ita kaɗai bace ba ma, haka ne ma, ba ita ai ba ɗaya ce cikin matayen. Ka gani, ɗaya da ƙyar aka samu. An fahimta? To shi babin da ya gabata Maganar isti'izani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu, kuma maganganu da yawa da malamai suka yi. Sannan wancan hadisi malamai suna ganin kissar sama asalan gashi nan. Saboda haka dai ba sai an karanta ba, ba sai an karanta ba. Amin. Ba sai an karanta ba. Ai ba mu saba Allah ba mu karanta ba ko? Ba mu saba Allah ba mu karanta ba ko? Eh. Karka damu. Karka damu. An yi lokacin da an yi karatun baka zo ba, shi na ranar ya kai da shi? Eh, tambaya ce. An saba Allah? To an ɓoye karatu. To in an fito da karatu, karatu nawa aka yi baka yi aiki da shi ba? A'a, ai ya san kowane karatu, shine aka tambaye shi aka ce tunda ya san kowane karatu, karatu nawa ne baka yi aiki da shi ba?
Ai ko ba aiki.
A'a, ai tambaya kai ma fa tambaya kai aka ba ku amsa. Kuma kai ma ka ba da amsa kace an yi laifi, shine kai ma aka yi ta ma tambaya. Karatu nawa ne, hadisi nawa ne ka sani baka aiki da su?
A ba za su aikata ba sai an yi aiki da su.
To wannan shi ma mu a gurin mu ba zai karantu ba. Na'am. Babu ma ja fi wai ba na sai ya ce tab Allah ko kaka damu, wata nan za su zira ta a ƙwallo a raga. Babu ko Allah ba zai tambaye ka ba. Allah ba zai tambaye ka ba. Ai ka fahimci magana ta. Shi hadisin da ba mu karanta din ba, idan ka mutu Allah ba zai tambaye ka ba me yasa baka sani ba. Ka gane? Ka fahimta da kai nake kai man san da kace ka gane? Yawwa. Wannan littafin sunansa na'am? Ah, to kai sani ma an ce in baka sani ba Allah bai tambaye ka ba, zaka ji. Wannan littafin sunansa Sunan Ibn Majah. Ɗaya ne cikin littafai guda shida. Kana ji? Da su ake kafa hujja bayan Alƙur'ani a wajen Ahlus Sunna. Ka fahimta? Duka littafan guda biyar ka karanta su? To me yasa baka kai tunanin rashin sanin wa'incan zai cutar da kai ba sai wannan babu mai hadisi guda biyu? To me yasa baka zauna ba? To yanzu da Allah ya nufa kuma sai aka ce daga yau koma karanta.
Ba da karanta ko ba a fassara.
Eh, da kaka da ma sani kai anta ma'zur. Eh, ba komai, kai daidai kai da kai hannu bayan ka daidai kuka yi. Yawwa, ka fahimta? Yawwa, kai kuma yanzu me kake so a yi? A karanta shi zai fi? To shikenan. Babu ma ja fi ittiba'il nisa'il janaiz. Babun da ya zo na bin wai me ke hukunci mata su bi jana'iza. To za mu gani ya abin yake. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن هشام عن حفصة عن أم عطية قالت نهينا. To kaga shari'a ce. Ummu Atiya tace an hana mu anittiba'il janaiz, mu bugawa mu raka ta makabarta, mu mata an hana mu. Walam yu'zam alaina, amma ba tsananta hanin ba fa. Ba tsananta ba fa. An fahimta? Kenan me ake nufi? Ito sai a ce an hana ni saboda mata suna da raki da jaza'i. Yanzu mata suka to ai illoli ma nawa ne za su faru? Idan mata aka ce za a je a raka gawa da su, wani macen zai tsaya yana kallo, wani wata zai runguma, wani abubuwa da yawa, kuma muryar ta ma an hana ta magana. Ga caku, to shine ai ga cakuduwa. Sannan kuma su suna gani fashewa za su yi, mazan ma sai su shiga rauni, kuma wata faɗuwa za ta yi, kuka za su yi, wata tada aljanu, wasu abubuwa da yawa za su faru. Amma 'yan shi'a su da ke zuciyarsu a bushe take, Matan suna zuwa su gaskiya. Su matan Shi'a ma da mazan Shi'a ai haka suke. Hurrasai. Eh, matan Shi'a suna zuwa. Matan Shi'a suna zuwa. Matan Shi'a suna. Akwai wani malami mun yi karatu gurinsa, na karanta littafin Tanbihul Gafilina da Durratun Nasihina. Gaskiya ni ban san dai Shi'a ba ne ba. Malami ne sosai a nan ƙasar. Malamin Shi'a suna ji da shi sosai. To na yi karatu gurinsa, gaskiya ban fahimci wani abu na Shi'a ba kwata-kwata, ko kusa ko alama. Malami ne na zaure. Saboda haka dai an ce an yi ni wallahi, amma hannu na gama karatu ban sani ba. Sai da ya zanto ɗansa kuma abokina ne. To ɗan nasa shi lokacin shi a bayyane take. Amma kuma shi ba wani karatu yake ba, baya karatu, bai ma da maka da karatu ba, direban mota ne ma. To wata rana ni ban sani ba gaskiya, sai bayan, saboda shi karatun da ne a gurinsa yanzu wajen shekara 29 kenan. Shekara 29 da 8. Saboda 19 wajen 96 7 haka ne. Abin da ya kama da haka 6 7 haka. To na bar ma ɓangaren kwata-kwata. To daga baya kuma lokacin da nake karatu wallahi dan nasu ban san shi ba ma, tunda zama muke yi a surukun san karatun zaure. To sai shi ɗan shi bai damu da shi, kawai ɗan Shi'a ne, amma ba ruwansa da abubuwan Shi'a, shi baya yin su komai na Shi'a, ba ruwansa da shi. In na ce ba ruwansa, ma'ana ba za ka ga ya je ko ina ba, ba zai komai ba. Kai Allah mai yadda ya so. Sai shi da babansa shi jagoran Shi'a ne, kuma daga baya baban nasa ya bayyana za a yi komai, ya bayyana shi. Gaskiya har muka bar gurinsa, gaskiya ba ma ni ba, na bayan bayana ma gaskiya ban san komai game da shi ba. Amma da daga baya komai ya bayyana. Yanzu da ƴan Shi'an garin da za ka je ka gaya masu sun san shi. To daga baya, bayan ya bayyana komai ma, yo ɓangare guda yake tasa an za a je Zaria. To shine sai ɗansa kuma yake neman ‘yar shugaban Izala ta garin. A tarihin da ya faru, wahalar da aka sha a wannan soyayya, don haka ‘yar shugaban Izala na garin ta riƙe kafa, ta riƙe wuta, dolenta sai ɗan shugaban Shi'a na yanki. Malam, a hakkotu an sha abubuwa da yawa, an yi abubuwa da yawa. Dole kuma uban ya haƙuran dai ba yadda ya iya ta aure, kuma abin da uban ya ji tsoro sai da ya faru. To ai ita ta fi ma mijin, dama shi mijin na ga muku shi direban mota ne, ba ruwansa ba, amma ita sai da ta zama hurrasiya. Wannan misalin da na faɗa a da yake cewa zuciyar iri ɗaya, to haka suke wallahi, zuciyar su iri ɗaya ce. Wallahi malam, ita kaɗai take tun ba ni ban naje muka zauna da ita, muƙabala muƙabala, gaisa gaisa, tunda muka je wurin na kai ziyara garin, shi za mu zauna da shi, mu shiga gidansa ya zauna, a kawo mana ruwa, a tattauna abubuwa. To shi ba ruwansa, sai dai kawai ta dariya ko ya ta abubuwan. Shi ba addini ba ne, ma'ana shi ba ɗalibin ilimi ba. Amma ita inna dama ita can a makarantar Ahlus Sunna take karatu, dan haka ta haddace abubuwa da yawa, ita tana kan karatu. Wallahi malam, muka yi ta yi, aka yi ta abubuwa da ita. Nace yanzu ku in na yi tambaya kanka za ta ce yi, kuma kyar take ba wani maganar tsoro ko razana, wallahi dakakkiya haka za ta tsaya a buga. To shine wata ran sai ce wane ya ce da ni ka kawo kaza a sayan ma da motar nan daga Ilorin da tone ta. Na ce da shi gaskiya ina buƙatar mota. An mun yi magana da shi, na ce nan da wannan magana kusan shekara 10 kenan ba ita kuma. To wallahi ya rasu, shi ya rasu, Allah ya gafarta mashi, ya rasu. To shine da ya rasu na je gaisuwa garin. To sai na ɗauki wata ran kafin ya rasu mun taɓa kai ziyara ni da wani abokina, shi kuma ashe shi ma ɗan Muslim Brother ne, na sani ne. Sai da muka zauna da ita sai na ga ta yi wani yare, sai shi ma na je an su kasan ɗariƙa suna da yaran su, kowa suna da irin wani yaren su. A ce kama a ce muna ziyara, kai in baka sani bai ake nufi ba, a ɗariƙa zaka ji an ce wani Shehu muna ziyara, to akwai ma'anarta, gaisuwa ce da wata ma'ana. Dan haka in baka sani ba ka ce, in ka ce da wani muna ziyara ya ce ina, kaga bai sani. To sai ta wani yare sai na ji yayi Wallahi malam, ni kaga ta san da mijin tsawon lokaci, amma ya shakuwar da tsayawa da ta magana da wannan da muka je da shi ranar, ni ba ma ta taɓa tsaya mun magana wannan. Saboda ta ga wannan. To da ya rasu muka je aka tattauna, aka ce to wani saboda mutumin kirki, akwai zumunci, akwai alkhairi, kuma shi kawai dai sunan danganta mai ita, amma shi ba ruwansa da wannan. To za ta ɗebi ƴaƴa da safe ta je makabarta, wallahi sai ta yi ta yana tun daga safe har zuwa dare tana makabarin su, tana zaune kabarin ita da ƴaƴan har sun saba, tana ƙaunarsa. To shine da muka je aka tace da ni, kai dai wani ni kenan, kai ma ka san abadan abadi ne ba zan aure ka ba. Saboda ana tattauna cikin abokai wa ya kamata, saboda abokinmu ne, wa ya kamata, ta ce kai dai ka san ba zan aure ka. Duk ta ki zaɓa, sai ta zaɓi wani mai raunin aƙida wanda yake tubus tubus, shi ma yanzu ta juye shi a cikin sati, wallahi wannan ya kuma shi a irin gardi gardin nan. Eh, da zai yi take so. Muka ce alƙur'an kuma ba za ki aure mu kuma. Wallahi ta zaɓa, saboda shi irin ba ruwansa ɗin nan, shi dai ba wani abu, amma dai ba shi da abin nan ɗin aƙida, ta gaura ya shi cikin sauƙi. Shi ne muka ce to mu ma ba za mu yarda ta aure ba. To ba ta aure ba dai, amma in na gaya muku zafin da ta yi kai gudunmawar da ta ba shi a wannan yan shi, amma sai sun zo. To an hana, amma dai an ce a nan gurin ba a tsananta ba. Amin. قال حدثنا محمد بن مصطفى الحمصي قال حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا إسحاق عن إسماعيل بن سلمان عن دينار أبي عمر عن ابن الحنفية عن علي قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زن الله صلى الله عليه وسلم يا فتا، فإذا نسوة جلوس، sai ga nan wasu mata a zaune. Qala, sai ce, ma yujlisu kunna, me ya zauna da ku kuke zama a nan gurin? Qulna nantazirul jinazata, eh, muna jiran aka fito da gawan ne mu bi ta. Qala hal taghsilna, hala ku ne za ku yi gawar wanka shi ne kuke jira a kawo? Qulna la, muka ce a'a. Qala hal tahmilna, hala ku za ku ɗauki gawa ku kai ta makabarta? Qulna la, muka ce a'a. Qala hal tudlina fi man yudli, kuna cikin wanda aka amince ku sa gawa cikin kabari? Qulna la, muka ce. Qala farji'na, ku koma gidajen ma'azuratin, kuna masu laifi, ghaira ma'ajuratin, ba masu samun lada ba. Ko da dai hadisin da'ifi. Babu fin nahyi anin niyaha, babu da ya zo na an hana na shiga uku na lalace, wayo Allah na, gini ya faɗi, bango ya zame, waye kaza, irin wannan abubuwan dai haramun ne a musulunci. Shikenan mai mana ba wanda zai mana, a'a akwai mana, shi ma Allah yake bashi mana. Mu yanzu shikenan mun yi asara, a'a babu laifi ku ce kai wato mun yi rashi, wannan ya halatta. Mun yi babban rashi, ya halatta. Mai da irin wani gaskiya, to za mu ce ba za a mai badi, ya halatta. Mai da irin wani sai an duba, ya halatta. Ai sai yanzu maka san alherin wani, ya halatta. Sai yanzu nake gane dalilin wani, ya halatta. Har yau damuwar wani tana damuna, ya halatta. An gane da kyau? Mutum ya karkaje amma mutum rasuwa, ka je kana chatting a zaman makoki, wala gara ka kaje ko kai ta waya, hello, ya nawa ka turo ne? A yawan ga wancan ba ka sa wancan ne? A'a, shi yana ji da abin da ya kai, kana tura mai wani masifa kawai, ka kai wannan. In ka san za ka yi, ka yi gaisuwa, ka yi ta'aziyya, ka tashi ka tafi ka. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن يزيد بن عبد الله مولى الصهباء عن شهر بن حوشب عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يأسينك في معروف، da Allah ya ce kada su saba maka cikin kyakkyawa. Qala ya ce annuh, ana nufin ka saba maka wajen hana su kukan kira, kukan na shiga uku na lalace da aka yi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا عبد الله بن دينار قال حدثنا حريز مولى معاوية قال خطب معاوية بحمص، معاوية يا خطبة حمص، فذكر في خطبته، سي أنبتا خطبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن النوح، من ذن الله صلى الله عليه وسلم يا هنا ناشقا na lalace. قال حدثنا العباس بن عبد العظيم العنبري ومحمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن يحيى بن أبي كثير عن أبي معانق أو أبي معانق عن أبي مالك الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النياحة من أمر الجاهلية. Na shiga uku, na lalace, gini ya faɗi, bango ya tsage, bango ya faɗi, wannan duk jahiliya ne, haramun ne. Wa innan na'ihata, ita mai kukan na shiga uku na lalace, idza matat, in ta mutu, wa lam tatub, ta tuba ba, qata Allahu laha thiyaban min qitira min qatirani, Allah zai yanka mata tufafi na auduga mai zafin wuta, wa dir'an min lahbi nari, min lahbi nari, da kuma wani kwarjalle ko bargo ko mayafi ko gwado na wuta. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن أبي يوسف قال حدثنا عمر بن راشد اليمامي عن يحيى بن أبي كثير عن عكرمة عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النياحة على الميت من أمر الجاهلية، فإن نائحة إن لم تتب قبل أن تموت فإنها تبعث يوم القيامة عليها سرابيل من قطران، ذات شتد وندو نوتا كرجل نوتا، ثم يؤلى عليها sai a riƙa ƙona ta da shi, bidir'in min lahbi narin, da wani mayafi ko gwado ko bargo na bakin wuta. قال حدثنا أحمد بن يوسف قال حدثنا عبيد الله قال أنبأنا إسرائيل عن أبي يحيى عن مجاهد عن ابن عمر قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تتبع جنازة معها رانة. An hana a raka gawa tare da ƙara. Ranatu ai sayhatu, ƙara, wayo Allah, wayo, irin wannan to an hana. Babu ma ja fi nahyi an darbil kududi wa shakkil juyubi, babu ne ya zo na an hana dan an maka mutuwa ko kai rashi ka zo kana marin kumatunka, kana keta tufafinka, kana irin abubuwa na jahiliya. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع وحول السند قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد وعبد الرحمن جميعا عن سفيان عن زبيد عن إبراهيم عن مسروق وحول السند. قال وحدثنا علي بن محمد وأبو بكر بن خلاد قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا من شق الجيوب وضرب الخدود ودعا بدعوى الجاهلية. Baya tare da mu wanda yake tsatsaga rigarsa saboda musifa ta same shi, ko yake ramin kumatunsa saboda bala'i, ko yake wayyo na shiga uku irin na jahiliya. Qala had, amma kai hawaye babu laifi, kisheshe ka kuka babu laifi, damuwa babu laifi. Qala haddathana Muhammad bin Jabir al-Muharibi wa Muhammad ibn Karama qala haddathana Abu Usama an Abdurrahman bin Yazid bin Jabir an Makhul wal Qasim ibn Abi Usama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana al-kashimat, kashimata mai kikkita, ta sa farcenta tana kikkita fuskarta, kashimata wajaha wa shaqqat jaybaha, mai yanka bakin rigarta ta tsaga ta, wadda'iyati bil wail was sabur, da mai cewa ta shiga uku ta lalace. قال حدثنا أحمد بن عثمان بن حكيم الأودي قال حدثنا جعفر بن عون عن أبي العميسي قال سمعت أبا سكر يذكر أن عبد الرحمن يزيد أن عبد الرحمن بن يزيد وأبي بردة قال لما ثقل أبو موسى أقبلت امرأة أم عبد الله. Lokacin da Abu Musa bashi da lafiya, sai Ummu Abdullahi ta fuskanto shi tasihu biranatin, tana daga muryarta tana ƙara, fa faqa, sai farfado. Fa qala laha, sai ce da ta, aw ma alimti, baki sani ba, anni bari'un mimman bari'a minhu, mimman bari'a minhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baki san ni ba abin da manzon Allah ya ce ba ruwansa da shi ba. Wa kana yuhaddithu laha, ya bata labari, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah tsira da wacce Allah subhanahu tabbata gare shi ya ce, ana bari'un mimman halaqa, ba ni babu wanda ta aske kanta saboda musifa, wa salaqa, ta zo ta kece tufafinta, wa kharaqa, ta yayyaga tufafinta ko ta yayyaga fuskarta, yaga fuskarta, ta salaqat, ay salaqat rafa'a sauta hake, ta daga muryarta da sauti tana ta shiga.
Babu ma ja fil buka'i alal mayyit, babu da ya zo na mamaci wai za a mai kuka. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن وهب بن كيسان عن محمد بن عمرو بن عطاء عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في جنازة، ma'aiki wai yana cikin janaza. Hadisi yana da rauni. Fara'a Umaru imra'atan fasaha biha, sai na Umar ya ga wata mace sai kwarma ƙara. Fa qala nabi, sai ta kwarma ƙara, sai manzon Allah sai ya ce da sai na Umar da'a. Sai na Umar ya ganta kwarma mata ƙara, sai manzon Allah ya ce da shi da'a ha ya Umar, Umar ka barta, fa innal ayna dami'a, ido yana cike da hawaye, wan nafsu musaba, rai tana cikin musiba, wal ahdu qaribun, ajalin kowa yana kusa. Ma hadisin da'ifi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان عن حماد بن سلمة عن هشام بن عروة عن وهب بن كيسان عن محمد بن عمرو بن عطاء عن سلمة بن أزرق عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا عبد الوارث بن زياد قال حدثنا عاصم الأحول عن أبي عثمان عن أسامة بن زيد قال كان ابن لبعض بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي. Wannan hadisi mun karanta cikin Bukhari da Muslim. Wani da na ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi da lafiya, yana yanayin zarar rai. Fa arsalat ilayhi an ya'tiyaha, sai ta aika ta ce ma'aikin Allah ka zo mana. Fa arsala ilaiha inna lillahi ma akaza wa lahu ma a'ta, sai ya aika mata ciki ya haƙuri, abin da Allah ya baya ko ya karɓa din nashi. Wa kullu shay'in indahu ila ajalin musamma, komi yana da lokacin sa a gurin Allah. Faltasbir, ki haƙuri, wal tahtasib, ki nemi lada. Fa arsalat ilaihi fa aqsamta alai, tace to ai ta riga ta yi rantsuwa sai ya zo, dan haka dan ya karya mata kafara sai ya zo. Fa qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kuntu ma'ahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi je gurin ta, na miki tare da shi. Wa ma'ahu Mu'adh bin Jabal, akwai Mu'adh bin Jabal, akwai Ubay bin Ka'ab, akwai Ubadah bin Samit. Falamma da kalla, da muka shiga, nawalu sabiyya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ruhuhu taqalqalu, sai maza Allah ya haka ya ce ku miƙo min yara, ana miƙo mishi sai yake haka, shine taqalqalu, ran yara fi sadrihi, a kirjinsa, numfashinsa. Qala hasibtu, qala ka annahu shanna, kai ka ce fatar da ta tsufa, fatar da aka je mai ana ɗiban ruwa da ita, to in ta tsufa ana ce mata shanna saboda mai tayin laushi lugub. Qala fa baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki yake kuka. Falamma faqala hu Ubadat bin Samit, ma hadha ya Rasulullah? Ar-rahma. Qala ar-rahma. To sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kuka, ashe ba su san kukan da aka hana ba irin wannan ba. Sai ya ce ma'aikin Allah ya muka ga haka kuma? Sai ya ce ar-rahmatu allati ja'ala Allah fi bani adama. Wannan tausayi kenan, ba a hana wannan ba, tausayi ne da Allah ya sanya shi a zukatan bani adam. Wa inna ma yarhamu Allah min ibadihi ar-ruhama, Allah yana tausaya bayansa masu tausayi. Sauran hadisi nawa ne? قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا يحيى بن سليم عن ابن خثيم عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت لما توفي ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له المؤذي. Lokacin da Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai ma'aiki yake kuka, sai mai mishi ta'aziya, imma dai Abubakar ne ko sai na Umar ne, sai ya ce anta ahaqqu min man azzama Allah haqqahu, kana cikin wanda Allah ya girmama wa haƙƙinsa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce tadma'ul ainu, ido na hawaye, wa yahzunul qalbu, zuciya na bakin ciki, wala naqulu ma yusqitu rabb, ba za mu faɗa abin da yake fusatar da Ubangiji ba, laula annahu wa'adun sadiqun, ba dan alƙawarin gaskiya ba ne, wa ma'udul jami', alƙawarin alƙiyama da zai tattara mu gaba ɗaya ba, wa annal akhira tabi'u lil awwal, na ƙarshe zai bi na farko, na farko zai bi na ƙarshe, na ƙarshe zai bi na farko. Ba dan mu na san akwai wannan ba, la wajadna alayka ya Ibrahim, da mun samu damuwa akan kai Ibrahim, afdala mimma wajadna, sama da yadda muka ji damuwa, wa inna bika lamahzununa, muna cikin damuwa game da rashin ka. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا إسحاق بن محمد الفروي قال حدثنا عبد الله بن عمر عن إبراهيم بن محمد بن عبد الله بن جحش عن أبي عن حمنة بنت جحش أنه قيل لها قتل أخوك إيمانا. To kun ji fa wannan hadisin a rubutun da nake yi na ƙara bayani akan sa insha Allah, sai in Allah ya kai mu lokacin za a gani insha Allah. Aka ce an kashe dan uwanki. Faqalat rahimahullah, tace eh Allah ya ji kansa. To kun ji mata na gaske.
Dan uwanki wanki yayi shahada, an kashe ta ce Allah ya ji kansa. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko? Qalu qutila zawjuki, aka ce to mijinki ma fa an kashe shi. Qalat, ta ce wa huzna, wayyo Allah damuwa na, an kashe mun miji. Sai ta nuna bakin cikin ta akan mijinta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ce inna lizawji min almar'ati la shu'la. Eh, miji a wajen mace yana da wani yanki na ƙauna da babu wanda take irin wannan ƙauna sai mijinta. Ma hiya li shay'in, ay ma tilka shu'lati wal mahabbati li shay'in akar ghayr zawji. Ba wanda zai iya samun wannan ƙaunar da wutar soyayyar a wajen mace in ba mijinta. In ba haka ba yanzu dan uwanta aka ce ya rasu, amma kawai ta ce Allah ya ji kansa, inna lillahi wa inna ilaihi, aka ce mijinki, sai ta nuna damuwa. قال حدثنا هارون بن سعيد المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب أنبأنا من أسامة بن زيد عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بنساء عبد الأشهل. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wajen su mata na Bani Abdul Ashhal, yabkina, suna ta kuka, halkahunna yawma Uhud, wanda suka yi asara, wanda aka kashe musu ranar Uhud, suna ta kuka, an kashe mana wani, an kashe mana wani. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai yake ci ko lakin Hamzatu la bakawa la bawakiya lahu. Yanzu Hamza shikenan, shi ba wanda zai mai kara ba, wanda zai mai kuka. Ko saboda ƴan uwanku ne, ni ɗan uwana ya rasu ba wanda zai min kara, kenan shi ba mai kuka. Faja'a nisa'ul ansar, haba sai matan Madina aka to yabkiyani, yabkiyana suna kuka, yabkiyana Hamzata, suna kuka rashin Hamza. Fasai kaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai maki na ƙwace sai farka. Fa qala, sai ce wai hahunna, abin tausayi gare ku, man kalabna ba'du, waye fito da ku bayan kuma wannan lokacin abu ya wuce kuma ku fito daga gidajen ku? Murruhunna falyankalibna, ku ce da su su koma gidajensu. Wala yabkina ala halikin ba'da yau, kai daga yau ma kar a ƙara jin wani ya mutu an zo ana wannan koke-koke. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان عن إبراهيم الحجري عن ابن أبي أوفى قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المراثي. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana marasi. Anan abin da ake nufi, in ya zanto mai muni irin na jahiliya wanda suke a da. Marasi shine kai ta'aziyar mamaci idan mutum ya rasu, kai ta'aziyarsa da baituka na waƙe ko da yabo, ka yabe shi, to an hana, ko da dai hadisin da ifi ne, amma abin da ake nufi in yaban zai zanto akwai wuce gona da iri, to wannan an hana. Ai ta yabansa ana mai kaza kaza, laifi ne, amma irin na jahiliya kenan. Amma irin wannan bai zama laifi ba, wanda za a zo ana a baituka ana yabansa ko ana faɗan alkhairansa. Allah ya gafarta mana. Daga yau zan maka amsa. Daga yau insha Allah katse. Daga yau insha Allah rana ita ba za a yi karatu ba, saboda rana ita yau Arfa insha Allah ba za a yi karatu ba rana ita.